أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، 'yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan sallama, muna jaddada godiya ga Allah mai baiwa da ya mana baiwar sake haɗuwa a wannan mimbari, wato a wannan farfajiya ta wannan babban masallaci, masallacin Juma'a na Nana Hafsa da ke wannan anguwa Hayin Buba a cikin wannan birni na Gusau, kuma a wannan safiya ta Talata, 25 ga watan Safar, shekara 1447, wanda ya daidai da 19 ga watan 8 miladiya 2025. Allah ya haɗa mu a darasi na 72 a cikin jerin darussan da muke gabatarwa dangane da abin da ya shafi tarihin magabata, musamman wato abin da ya shafi rayuwar sahabbai, Allah ya ƙara yarda da su. A darasin da ya gabata mun tsaya ne kan wani faifai da Malam ya kawo mana a cikin tarihin rayuwar sahabi Abdullahi dan Abbas, faifan da ke gwada mana irin yadda ɗalibin ilimin da yake so ya samu albarkar ilimi ya kamata ya ɗauki kanshi a lokacin da yake neman ilimi. Kuma in ana maganar neman ilimi, yan uwa, kowane irin ilimi fa, tun da albarka ake fatar a samu, to irin wannan abun koyi shi ya kamata ɗalibai su yi. Mun ji irin yadda Abdullahi dan Abbas yake ƙasƙantar da kai ne gaban malamai ne, ko ba haka ba? Ka dibi daraja irin ta ɗan Abbas, amma idan ya zo wurin malami ne, yana iya kiran malami gida ya koya mashi, amma bai yarda da wannan ba. Shi yake zuwa, kuma idan ya zo bai cewa a tada malam in yana bacci, ko sallama ma malam bai yi. Abin da muka karanta na darasi kenan a satin da ya gabata. Yakan zo ƙofar gida malam ya zauna ne yana jiran sai sadda malam ya ƙare bukatu na cikin gida ya hito, sannan ya san yanzu malam ya hito ne saboda karan kai ne, to sannan ya haɗu da malam a yi mashi karatu. Ta ga wannan da yawa ɗaliban ilimi mun yi nisa ga wannan, sai dai wanda Allah ya shiryar. Allah ka shiryar da mu. To a wannan faifai malam zai gwada mana bayan ɗalibin ilimi ya ƙasƙantar da kai ne, har yanzu ana so a samu a cikin zuciyar ɗalibi akwai girmama malamin shi. Wayannan abubuwan wasu ne suka hana ilimin da muke nema albarkar ta samu yadda ake tunaninta. Yaya malaminka yake a cikin zuciyarka? Menene darajar malaminka a cikin zuciyarka? Sai ce to saurara ka ji, wa kama kana Ibn Abbasin yuzillu nafsahu fi dalabil ilm. Kamar yadda muka yi ma bayani a baya cewa shi wannan sahabi yana ƙasƙantar da kai ne a wajen neman ilimi. Faqad kana yu'li min qadri ulama. To haka a ɓangare guda kuma malamai ne suna da daraja gare shi a cikin zuciya ta. Yana ganin girman malami ne. Fama huwa za Zaid ibn Thabitin katibul wahayi wa ra'asu ahli al-Madina fil qada'i wal fiqh wal qira'a wal fara'id. Yace wani abu da zai gwada ma haka, ɗauko babban malami cikin sahabbai, Zaid bin Thabit, wanda sakatare ne cikin sakatarorin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na wahayi, kuma bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Zaid bin Sabit yana cikin manya-manyan malaman Madina. Ana maganar ilimin alqada, Da fiƙihu da ƙira'a da gado. To yana ɗaya daga cikin shugabannin malaman Madina a wannan zamani. To wannan daraja da Allah ya ba Zaid ta ilimi bai kai daraja Abdullahi dan Abbas ta nasaba ba. Amma sai gashi Zaid bin Thabit zai hau abin hawa, ya himmu bi rukubi dabbatihi, yana son ya hau abin hawa, sai aka tsinkaye Abdullahi dan Abbas, duk daraja ta ya ƙi fulfata alhashimi, wannan matashi Abdullahi dan Abbas bahashimi, sai gashi ya tsaya baina yadaihi, gaban Zaid ibn Thabitin, waqfatal abdi baina yaday maulahu, yana yi ma Zaidu hidima irin yadda ka san bawa nawa mai gida ne hidima. Wa yumsiku lahu rikabahu, ya ce yaya aka yi? Zace sai ga Abdullahi dan Abbas, duk girman daraja ta, duk girman gidansu, duk girman nasaba ta, shine yake riƙe ma Zaid ibn Sabit ragwamar doki. Wa ya akhudhu bi zimami dabatihi, ya riƙe mai ragwamar doki ne saboda ya hau dokin cikin salama. Ƙila ba za ka gane duk abin da aka nuhi ba sai ka ce kamar mutum ne ya hito zai shiga mota, sai ka ga wani ya zo zai buɗe mai ƙofa, shi shiga ɗaya zai yi sannan ya rufe mai. Ko ba shi ake magana ba? Wannan shi ake magana da yaren zamani. Ka kusan duk wanda zai buɗe mota, wannan ya shiga sannan ya mai ya rufe, jama'a, hidima ce ko ba hidima ba ce? Akwai daraja da ta sa an kai mai haka nan ko babu ta? Akwai ta. To ita ce yake faɗa ma Zaid ibn Sabitin, haka Abdullahi dan Abbas ke mai irin wannan hidima da yara suke wa masu gidajensu, bawa yake wa mai gida ne. Saboda me? Saboda darajar ilimin da Allah ya ba Zaid ibn Thabitin. A lokacin da Zaidu da kaina ya ga Abdullahi dan Abbas zai buɗe mai ƙofa ta mota ya shiga, misali da muka yi, faƙala lahu Zaidu, sai da Zaidu ya ce mai da anka yabna Abbas, yabna ammi Rasulillah. Ya ce haba Abdullahi dan Abbas, ba kai ne ya kamata ka yi wannan ba, darajar ka ta wuce nan, girman ka ya wuce nan. Allah ya sa muna tare. Ya ce darajar ka ta fi ƙarfin ka buɗe man ƙofa. Faƙala shi ko Abdullahi dan Abbas ya maimai da jawabi, ya ce haka za umirna an naf'ala bi ulama'ina. Ya ce in Izaidu, duk matsayina, duk darajata, duk girman gidanmu, in dai ƙarƙashin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za mu addinin nan, to cewa aka yi ka aje girman gidanku in kana gaban malaminka, haka aka ce muwa malamanmu. Faƙala lahu Zaid, da Zaid ibn Sabit ya ga Abdullahi dan Abbas ya nace sai ya yi mai wannan hidima, sai ce in ga hannunka. Abdullahi dan Abbas ya miƙo hannu nai, fa akhraja lahu Ibnu Abbas yadahu fa mala alaiha wa qabbalaha wa qala hakaza umirna an naf'ala bi ahli baiti nabiyina. Zaid ibn Sabit yana saman abin hawa ya duko ya sumbunci hannun Abdullahi dan Abbas. Shi ko malami ya yi ma haka, akwai daraja ga ɗalibi ko babu ta? Albarka ce ake sa ma ɗalibi. Zaid ibn Thabitin ya karkato ya sumbunci hannun Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas na mamaki, daraja ta Allah shiga ta malam, ai bata kai haka ba. Ya ce a'a, haka za umirna an naf'ala bi ahli baiti nabiyina. Ya ce Ahlul Baiti ku yan gidan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, to haka aka ce mu ko mu girmama mutanen gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa bayan Allah, yanzu ka ji yadda ko ake aje haƙƙi inda yake, ƙasa ba ta zauna lahiya saboda Allah. Wannan shi asali, a aje haƙƙi inda yake, sai ka ga duk mai haƙƙi a bashi haƙƙi ne, sai ka isko an zauna lafiya. Wannan ba shi muka rasa ba, aje haƙƙi inda ya kamata a aje shi. To yanzu kamar hita batun ƙasa, ɗauko ma kawai almajiran taka Ɗalibai da malamai ba shi muke magana ba. Hita batun ma ƙasa a ce an aje haƙƙi inda ya dace, a'a, tsakanin malami da almajirin shi. Yanzu ɗauki nan kawai ka sa ido ka gani, tun daga malaman islamiyya har jami'o'i, abin ya zan akasi ko bai zan akasin irin wannan karatu da muka yi ba? Ya zama akasi. To me yasa? In ka ɗauki ɗalibin da yake zuwa islamiyya, shi abin da yake gani uba ne na biyan kuɗin makaranta, don me malamin zai yi daraja gare shi? Ai biya ne ake yi. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu wannan gaskiya ne? Abin da malamin islamiyya ke yi don kuɗin da ake bashi ne na wata? Ya kamata ɗaliban ilimi don Allah a gano darajar karatu. Ballantana malamin islamiyya da ake gayyata gidan yara ya je ya karanta da su, yaushe zai yi daraja ga wayannan ɗiya? Don Allah zai yi daraja? Wallahi ba zai yi ba. Saboda shi yanzu yana ɗaya ne daga cikin yaran gidansu, ko ya ƙi ko ya so, haka ne ko ba haka ba ne? Yadda suke ganin mai gadin gidan, haka suke ganin malamin islamiyya su, in dai a falon gidansu yake zuwa yana koyar da su. Yadda suke ganin direban gidansu, haka suke ganin malamin. Wa'inda ma suke zuwa makarantar ba su ga darajar malaman ba, balle wa'inda ake zuwa gidajensu. To ka ɗauko kuma malaman su ma, sai ka kalla ka gani irin malaman na da ne. Malaman da wanda ya samu kai ne a matsayin koyarwa, galibi nake magana, duk sun ɗauki yanzu suna yin wannan aiki ne a matsayin aikin da sun ka yarda da shi kuma sun gamsu da shi, suna yi saboda Allah. Jama'a, haka yake ko ba haka yake ba? Tun daga islamiyya har firamare har sakandare har jami'a, wanda duka gani yana koyarwa, shi yanzu ya ɗauka aikin ya yi mai, ya gamsu da shi kuma yana yi saboda Allah. To yanzu fa duk wanda ka samu yana koyarwa tun daga islamiyya har university, in dai shi aiki ne, galibi nake magana, yana yi ne don yana jiran ya samu aiki, bai kai ga aiki ba yake gani. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Galibi nake magana, duk wanda ka gani a islamiyya, a firamare, a sakandare, in dai koyarwa aiki ne a Najeriya yanzu, yana yi ne yana jiran ya samu aikin yi. To wanda yanzu yana yi ne bai yarda da aikin ba, yana jiran ya samu aiki ne, kana gani yana ba ɗalibai abin da a haƙƙin su, da Allah zai sauke nauyin su? Duk haka abin ya zo ya birkice, abin duk ya zama akasi. Allah ka shirya da mu. Amma akwai gyara. Don haka za ka isko tsakanin ɗalibai da almajiransu babu tarbiyyar da ake so almajirai su samu, ba za su same ta ba in dai ana wannan tsakani. Shi malami bai yadda yanzu wannan aiki ya gamsar da shi ba, yana yi ne a matsayin dole kafin ya samu aikin da ya gamsar da shi, ya zai iya tarbiyyantar da ɗalibi? Ɗalibi yana ganin shi kuma tunda ana biyan kuɗi, ina zai ganin girman malami? Sai ka isko duk ana tafe ruguguwa ce kawai ake yi. Kuma abin ya bayyana yanzu ko bai bayyana ba? Inda bai bayyana ba, yanzu ta bayyana ko bata bayyana ba? An ce duk makarantunmu ana zuwa makaranta ne don a samar da ilimi da mi kuma da tarbiyya. To ina take? Ka faɗa man, tarbiyya ina take? Yanzu haka yadda ake graduation ceremony, ko ba haka ake yi ba? Don Allah, ina tarbiyya take? Har firamare fa ana yin wannan wai. A je sakandare ana yi. Abin tausayi, Allah ya sauwake. Vice chancellor nake gani yana rubuta mai ɗaliba "sign out". Vice chancellor, VC fa. To Allah kalli wace duniya muke ciki. Yanzu ubanta yana kallo ga vice chancellor yana rubuta mata "sign out", ga mamanta in ba a yi sa'a ba, ko ga bayanta. Don Allah ka faɗa ma wace irin tarbiyya za a samu. Shi yasa abubuwan namu suke tafi haka tangarɗe, ba su da saiti ko ina, ba su da saiti, saboda malaman ba malamai ne na cancanta ba. Suna yi ne si ba wannan a harkar su ba. Ya za a yi su bayar da tarbiyya? Kuma kana iya gane haka, ba su da alaƙa da ɗalibi in ba a aji ba. Jama'a, ko ba haka ba ne? Alaƙan malamin da ɗalibi ne a aji, in ya hito aji ba ya da alaƙa da shi. Saboda haka alaƙar ɗalibi ya yi ma malami ne tarbiyya sadda suke haɗe a kwas guda, don kada ya kada shi. Idan ya hita hannu ne, don Allah yana da daraja gare shi? To haka muke tafiya, yaudarar kanmu ɗaya ne muke yi. Haka ake tafiya.
Allah ya sauke. Don haka malaman da su da suka yadda karantarwar sun gamsu da ita, ai ɗaliban da a gabansu wallahi ba matsayin ɗalibai ɗaya sun ka ɗauke su ba, matsayin ɗaya sun ka ɗauke su. To yanzu kana tunanin wanda ya ɗauki ɗaliban nan ɗaya ta ce tsakani da Allah, haka isko magana banza ta shiga tsakani ne da ita, yana yiwuwa? Mu sadda muna firamare ko waje muke, wallahi yadda muke tsoron uwayenmu a gida fa, wallahi haka muke tsoron malamanmu, ba a aji ba, ba a makaranta ba, saboda malamanmu a cikin gari ma suna kula da mu, ko ba haka ba ne? Wallahi ba makaranta ɗaya suke kula da mu ba, a cikin gari ma suna kula da mu. To yanzu irin wannan malami za ka yi tunanin ya yi wata mugunya alaka da ɗaliba tai? To yanzu fa allegations ga sunan, ba malamai ba ake magana wa, shugabannin jami'o'i suna da alaka da 'yan matan jami'o'insu. Wace irin duniya ce muke ciki? Allah ya sauke. Ya ce wa qad aba Ibnu Abbasin ala ɗalabil ilmi hatta balaga fihi mablagan adhashal fuhula. Kaji yadda ake samun albarka, ko ba haka ba? Ka girmama malaminka, malaminka kuma ya girmama ka, haka tahiyar take, sai ka isko albarka ta samu. Ya ce to da su duniyarsu tana tafiya a kan saiti, nan take ɗalibin nan gaban malaman shi Abdullahi dan Abbas, sai gashi ya sami ilimin da ake mamaki. Shi adhasha, har manyan malamai suna sun rude, wai yaushe yaron nan ya yi wannan karatu? Jama'a, ana samun haka ko ba a samu? Akwai wani babban malami, Masruk bin Al'ajda, kasurgumin malami ne, amma shi da kai ne yake mamakin ilimin Abdullahi dan Abbas. Ya ce matashi ne kam, amma kuntu iza ra'aytu Ibn Abbas qultu ajmalun nas. Malami ne matashi, amma ko hay'a ta in ya hito, kai da gani sai ka ce Abdullahi dan Abbas kamar shi ya kowane malami kyawu a cikin malamai. To kaga suran malami ma ashe tana da me? To yanzu ka kalli wani malami a makaranta, in ka isko shi an malamin ɗanka, kana jin daɗi don Allah? Ko sutura tai, ko sutura tai ba za ta baka shawa ba, kuma a ce shine malamin ɗanka. Fa'iza na ɗaka, in ya buɗe baki, ƙultu afsahun nasi, sai in ce ah, wannan matashi Allah ya bashi ga hai'a, kuma in ya buɗe baki sai ka ji shine mafi fasahar mutane. Fa'iza ta haddasa, in aka zo magana ilimi kuma, qultu a'lamun nasi, sai ka ce, sai in ce to yanzu kan an saki ma Abdullahi dan Abba shine mafi ilimin al'umma. To yanzu ka kai ɗanka irin wannan makaranta haka ce hito babu ilimi babu tarbiyya. Irin wa'annan su ne malaman, ko ba haka ba? Su suka yadda yanzu sun ba malanta rayuwarsu. Amma ka isko galibin malaman university kowa yana can yana neman aiki, malaman sakandare ma haka nan, malaman islamiyya, duk wanda aka gani yana koyarwa kasa ga yana can yana neman aiki. Galibi wani ke magana, ko ba haka ba ne? Da ya samu abin da zai rubuta live without pay, ko temporary ya samu ba. In ya shiga siyasa an yi gwagwarmaya, abin da yake cinka dai a bashi ofishi ya rubuta ma university ne live without pay. Sai in ya rasa wannan sannan ya koma. To ya za a yi karatu ya yi haka? Ba mu da su jama'a, ga sunan su ne da yawa. Ya ce wala maktamala libni Abbasin ma da maha ilaihi min ilmi, lokacin da Abdullahi dan Abbas ya kammala abin da yake tunanin ya samu na ilimi, kamar a ce yanzu ya yi graduation, ko ba haka ba, ya ƙara karatu ne, digirin digirgir ya gama, abin da yake so ya karanta ya cimma, ya haɗa, ba ya graduation kenan ba. Tahawwala ila muallimin yu'allimin nas, sai yanzu ya tashi daga ɗalibi kenan ko? Tahawwala ila muallimin yu'allimun nasa, sai ya koma me? Malami, sai ya koma malami. Fa asbaha baituhu jami'atan lil muslimina, sai gida ne shi Abdullahi da Abba zai koma jami'a gaba ɗaya ta musulunci, jami'ar musulunci.
To kaga wannan aiki fa na malanta, ashe aiki ne da ya kamata ya ce an samu asalin koyo ne, ko ba haka ba? To yanzu ko a nan akwai kuskure a ƙasar nan ko babu kuskure? Ruguje makarantun horar da malamai ba ƙaramin kuskure ba ne a ƙasar nan, ba ƙaramin kuskure ba ne. Makarantar da ke horar da mutum don ya zama malami, ruguza ta ba ƙaramin kuskure ba ne, saboda abin ana so a sa ma kishi ne tun asali. To yanzu muna ba mu da wannan makaranta ko ɗaya. Ƙololo a ce ya yi digiri, ko ba haka ba? Amma bai san yadda zai mu'amala da aji ba, ko ba sai an koya ba? Sai an koya. Shine za a kawo wai ana fankama, ana burga, wai an ɗauki muku malamai masu digiri. Komi yana da nashi hatsani jama'a, ko ba haka ba ne? Yanzu ana kai mutum asibiti bai san yadda zai yi aikin likitanci ba. To ba su ne duk malaman da an makarantunmu ba su ne ba, ba su san yadda za su koyar ba. Aji ma bai san yadda zai control ne shi ba. Sai ka isko dai abubuwa ga sunan, wai kuma ana cewa an samu ci gaba. Don Allah, ina ci gaba? Babu shi. Don haka ajin ya mitse yake. Shi yasa za ka isko inda za a hito aji, darasin da aka yi rabin ajin duk ba su kama ba, saboda yaya kawai an kai. Malami bai san yadda zai iya control na ajin ba, bai koya ba, amma digiri gare shi. To shi wannan ya yi karatun kuma ya koya, ya iya, ya zama malami. Shi kada ya kafa jami'ar musulunci. Shi malam ke so ya faɗa mana anan. Fa asbaha baituhu jami'atan lil muslimina. Sai ka ce jami'a fa? Malam ya ce ma na'am, asbaha jami'atan bi kulli ma ta'anihi hazihi kalima fi asrina alhadisi. Yace yadda duk kake jin an ce ma jami'ar Ahmadu Bello, ko ba ita kake kallo ba? Yace irin ta Abdullahi dan Abbas ya kafa gida ne ta musulunci, irin ta. Amma bari ka je yadda abin ya kasance, kila har yanzu baka gamsu ba ko? Ya za a yi mutum guda ya kafa jami'a gida ne irin jami'ar Ahmadu Bello? Ya ce to shi Abdullahi dan Abbas sai da ya yi wannan nasara shi kadai kuma. Wa kullu ma baina jami'ati ibn Abbasin wa jami'atina min farkin, dan bambancin kawai da akwai tsakanin jami'o'inmu na wannan rayuwa da muke ciki da jami'ar da Abdullahi dan Abbas ya kafa gida ne, gashi nan. Huwa anna jami'atil yau yuhshadu fiha asharatul asatiza wa ahyanan almi'at. Jami'o'inmu na zamani yau, in ka zo wata jami'a, ɗalibai, malamai ɗaruruwa a ciki masu gudanar da ita. Haka ne ko ba haka ba? Ɗaruruwa. Amma jami'atu ibn Abbasin, amma ita jami'a Abdullahi dan Abbas, qamat ala aktafi ustadhin wahidin. Jami'a ce irin tamu ta yau, amma malami guda gare ta, malami guda. Wa huwa Ibnu Abbasin nafsuhu, shine malamin, shine shugaban jami'a, shi Abbas chancellor, shi a deputy admin, shi a deputy academic, shi a sauran head of department wa duk faculty da a cikin jami'ar. Irin wannan jami'a da ka sani, duk akwai faculty da department a gidan Abdullahi dan Abbas, amma kuma shi kadai ne. Ai ka ba da rayuwa ka samu malamin da ya yadda shi yanzu aikin ya yi mai, nan ne gabar take fa. Wallahi in malami 100 ka tara, in dai ba aikin ne ya gamsar da su ba, sun gamsu da shi ba, duk aikin banza ake yi. Malami guda, saboda ya yadda aikin ya gamsu da shi, shi zai yi. Yanzu gashi nan ya kafa jami'a. Bari ka ji yadda jami'ar ta kafi kuma. Ya ce rawa ahadu ashabihi, ɗaya daga cikin ɗalibai ne sun rawaito, kala ya ce laƙar ra'aitu min ibn Abbasin majalisan law anna jami'a Quraishin ibtakharat bihi lakana laha mafkharatan. Ya ce taron ɗaliban jami'a Abdullahi ɗan Abbas da na gani shi kaɗai, wallahi ya ce Ƙuraishawa in ba su da wani abu na daraja, in shi ɗaya a gare su ya ishe su alfahari.
Ya ishe su. In shi ɗaya a darajar su ya ishe su. Ya ce falaqad ra'aytu an-nasa ijtama'u fi ad-durqil mu'addiya ila baitihi hatta daqat bihim. Ya ce gidan Abdullahi dan Abbas ne zo, ba cikin gidan ba, duk da hanyoyin da za su kai mutum gidan sun cika sun batse, babu hanyar da za ka bi, hanyoyin da za su isar da kai gidan. In adadi ne yanzu na ɗalibai, jama'a ya kai ko bai kai ba? Duk hanyoyin da za su je gidan yanzu sun cika, baka isa ba, babu inda mota za ta bi ko abin hawa, ko ƙasa kake baka da inda za ka bi, an rufe hanyoyin balle cikin gidan. Haka ni sami gidan. Wasaddu fi wujuhin nas, don haka duk wanda zai bi ta wayannan hanyoyi sai dai ya sake hanya. Fa dakhaltu alaihi, ina cikin gida sai ni shiga ɗaki inda Abdullahi dan Abu zaki. Wa akhbartuhu, nace mai Allah shiga bata malan, wai ko kaga taron jama'ar da a cikin gida balle waje? Yace jama'a sun taru. Yace eh. Abdullahi dan Abbas ce da'ali wudu'an, samu man ruwan alwala. Aka kawo mai ruwa, fatawadda'a wa jalasa, da ya alwala sai ya zo ya zauna a aji, aji guda ne fa. Wa ƙala, sai ya ce ka fita sai ka yi faɗi da babban murya, man kana yuridu an yas'ala anil qur'ani wa hurufihi falyadkhul. Malam ya shirya ya zamna, yanzu fakaltin da ake neman ya shigo alqur'anu wa ulumuhu, waɗanda su ɗaliban ƙur'ani ne da ilmummukan ƙur'ani. Jama'a, ba fakalti ne yanzu mai zaman kai ne a jami'o'inmu ba na zamani. Ya ce duk waɗanda su wannan shi ya kawo su, yanzu ƙofa ta su ce su shigo. Don haka duk ɗalibin alkur'ani da ulumul ƙur'ani yanzu lokacin karatunsu ne, su ne kawai kake ganin suna shigowa. Waɗanda ba su ba, ba a kawo gare su ba. Shikenan da aka faɗa min haka, fa kharajtu, sai na hita, fa qultu lahum, na faɗa masu, fa dakhalu hatta mala'ul baita wal hujrata. Yace da ɗaliban wannan fakalti suka shigo, ba wai ɗakin da Abdullahi dan Abba zaki ciki ba, duk gidan sai da sun ka cika shi, sannan ɗakin ya cika. Fama sa'aluhu an shay'in, kuma karatun ya wuce ma na jami'o'inmu, don jami'o'inmu syllabus ne ba hand out ba ne. In ka ga dama ko baka san komai ba kana iya haddace shi. Ya ce to wannan shi dama ake ba mutum duk abin da ya taho da shi, duk abin da yake so ya sani na ilimi an ba shi dama ya tambaya. Ya ce fa ma sa'aluhu an shay'in illa akhbarahum bihi, babu wanda zai zo da wata matsala da yake son a walwale mai sai Abdullahi nan Abbas ya walwale mai ita, abin da ya shafi Alkur'ani wa ulumuhu. Ya ce ni ina zaune sai ka yi tambaya an walwale ma, wa zadahum misla ma sa'alu anhu wa aksara, sai a ƙara ma wata matsala a ce ai ƙarƙashin wannan matsalar ma da ka zo da ita akwai kaza akwai kaza, kai ba haƙo santa ba, ka zo da ita ba. Sai an ƙare da su. Sun maƙala lahum, sai ya ce masu afsihu at-tariqa li ikhwanikum. Ya ce yanzu mun ƙare darasi da ku, to yanzu ku ba da dama wani fakalti za mu kira. Jama'a, jami'a ta samu ko ba ta samu ba? Kuma mutum guda. Yanzu don Allah ka haɗa wa'annan da wanda za a ba awa 2, ƙololuwa fa kenan 2 hours, ko ba haka ba? Amma tsakani da Allah ɗalibai sai sun gama taruwa, wanda ba ko ƙa'ida ba ne a kira malam bisa ga wannan, ko ba haka ba? Kamata ya yi lokaci na yi malam na aji, amma sai sun yi rabin awa a cikin aji Kai wani lokaci sai an yi awa guda can a matsa in har mai kirayuwa ne fa, wani bai ko kirayuwa ko wani na kirayuwa. In har mai kirayuwa ne a matsa ma class rep a ce don Allah turba mana malam, wai mai dama dama annan fa shi ana iya kira ne, sai an kwala mai kira sai ce ai shi yau ba zai samu shigowa ba. Don Allah akwai cin amana da yafi wannan? Ina jin na ya kamata mu aje karatun yau. Bayanin da daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.